بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم الخميس ترى ga watan Muharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1418, wanda ya daidai da 14 ga watan Mai 1997. Al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari, har yanzu ba mu gushe cikin wannan littafi nashi Al-Ibanatu an Usulid Diyana, muna karatu dangane da matsaloli da bayani akan aƙidar mu ɗaya bayan ɗaya. A har kullum muna bayyana wa mutane littattafai irin waɗannan, in aka ji muna karanta su, to wani dandali ne na mu tsaya mu fashe bayani dangane da aƙidojinmu. Don haka ko ka je ka ji saɓanin haka a bakin wani kowane ne, to ƙarya ka ji. Abin da ka ji daga bakinmu shine yake cikin zuciyarmu, haka al'amarin yake, babu wani abu wanda yake saɓanin haka. Don haka littattafai irin waɗannan na aƙida ba wai suna tsayawa suna fashe matsalolin ba ne, a dudunkule ne ake bayani. In ka ɗauki Aqidatul Hafiz Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi, Aqidatul Tahawiyya, in ka ɗauki aqida ta Ibn Qudama da irin waɗannan littattafai, sai dai a rinka ce maka mu mun yarda da kaza, mu mun yarda da kaza, mu mun yarda da kaza, saboda wasu zindiƙai suna zuwa suna cewa ai suwana ba su yarda da kaza ba. To shine sai muke bayyana aƙidojinmu jumlatan wa tafsila. Dama malam ya ce wa nusahihu kathiran min ar-ru'ya fil manami, muna ingantar da mafi yawa ko da yawa daga cikin mafarkai waɗanda ake gani a cikin bacci, to muna tabbatar da su cewa gaskiya ne, daidai ne. Wa nuqirru anna lidhalika tafsiran, kuma muna tabbatar da cewa lallai waɗannan mafarkai mafi yawancin su suna da ainihin wato fassara wadda ta dace da su. To mun ɗauko bayani dangane da ainihin mafarki, muka kawo yadda Allah ya bashi muhimmanci a cikin Alkur'ani da mas'aloli waɗanda suke masu muhimmanci game da ainihin mafarki, kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ingantacciya. A nan ne har muka kawo hadisi a cikin Sahihul Bukhari inda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya yi ƙaryar ya ga mafarki alhali bai gani ba, ko ya ƙarin ƙarya a cikin mafarkin da ya gani, za a kallafa mishi a ranar alkiyama sai ya ƙulla sha'iri guda biyu. Sha'ir kamar alkama yake ko kamar shinkafa, in aka ce ka ɗauki ƙwayar shinkafa guda biyu ka ƙulla su kamar yadda ake ƙulla hanci da hanci na igiya, ba za ka iya yin wannan ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya ƙarya cewa ya yi mafarkin kaza alhali bai gani ba, to irin bala'in da zai shiga kenan a gobe kiyama. Duk wanda ainihin ya ƙarin a cikin mafarkin shi na wani abu wanda yake ƙarya, to shi ma ainihin masifar da zai haɗu da ita kenan. Allah ya kiyaye. To a nan ne har muka kawo wata ƙarya wadda yake mutane da yawa tashi suka yi suka ga ana yaɗa ta. Ba wani abu ba ne illa wata takarda da ake yadawa ana cewa wai daga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wai wani mai suna a Sheikh Ahmad ya mafarki ya ga manzon Allah, manzon Allah ya ce da shi kaza da kaza da kaza, karerayin banza da wofi, wai ga irin zikirorin da za a rinka yi. Sa'annan a cikin wata riwaya ta wannan kasida ta ƙarya ko wannan takarda aka ce wai ya kintsa ne zai yi bacci din sai ya gan shi. A cikin wata maganar kuma aka ce a cikin bacci ne. To shine muka ɗauko daga cikin wannan littafi da Allamatul Jazira ya rubuta, Tambihatun Hamma, a Tambihatun Muhimma, Tambihun Hamun ala Kadhibil Wasiya al-Mansuba lishaykh Ahmad Khadim al-Haram an-Nabawi ash-Sharif. Ma'ana faɗakarwa mai muhimmanci game da ƙaryata wasiya wadda ainihin aka danganta ta ga Sheikh Ahmad wanda yake mai hidima a masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To mun jero dalilai ɗaya ɗaya waɗanda ke nuna cewa wannan takarda ƙarya ce. Abin da yasa wannan matsala tana da muhimmanci, wannan takarda kowa sai dai tashi ganta kawai, an yaɗa ta da Hausa da Turanci da Yarabanci da harsuna iri-iri. Wane na gari kaza ya buga ya samu alheri, wane ya buga ya samu alheri. Duk wannan ƙarerayi ne. Duk abin da ke cikin wannan baki ɗayan shi musifa ce, bai halacci musulmi ya aiki ko kuma ya yaɗa ta ba.
Abin da yake wajibi akan musulmi in sun sadu da wannan takarda shine ainihin wato su tsaya su ƙona ta. Shi yasa lallai dole ne hukuma da ta ce ba ruwanta da addini, to musulunci ta cuta, domin da ta ce ba ruwanta da addini, ma'ana duk abin da zaka jajibo ka danganta addini bai shafe ta ba. Yanzu da za a ce ainihin ka rubuta magana ka danganta ga tsohon shugaban ƙasa wanda ya mutu ko wanda aka cire shi, kana yaɗa takardar nan da nan za a kama ka aiko. Saboda me? Saboda wai an taɓa mutuncin shugaba na ƙasa. Wannan shugaban addinin musulunci baki ɗaya aka yi wa ƙarya aka danganta gare shi. To shine Bin Baz bai gushe ba yana kawo mana al'amuran da ke nuna cewa wannan magana ƙarya ce, har inda ya ce al'amuran rabi, al'amari na huɗu, min al'umuri dallati ala anna hadhihi alwasiya min abtal al-batil, daga cikin dalilan da ke nuna cewa wannan wasiya ƙarya ce, wa awdahil kadhibi, kuma abu ne wanda yake ƙarya a sarari. Qauluhu fiha, shi mai wannan takarda ya ce wai wa man yusaddiq biha yanju min azabin nari, wanda ya gaskata ta zai kuɓuta daga azabar wuta, wa man kazaba biha kafara, wanda ya ƙaryata ta kuwa ya zama kafiri. Ma'ana wai duk wanda ya ƙaryata wannan takarda da ake yaɗa wai ya zama kafiri, kamar mu ɗin nan kenan da muka ƙarya. Allamatul Jazira bin Baz ya ce wa hadha aidan min a'zamil jur'ati 'ala al-kadhib, ya ce wannan wato tsaurin ido ne wa ƙarya, ya zama yayi tsaurin kai, yayi dauriya wajen yin ƙarya. Wa min aqbahil batil, kuma na daga cikin ƙarya mafi muni. Yaɗu hadha al-muftari jami'an nasi ila an yusaddiqu bi firyatihi, wannan maƙaryaci na kiran mutane wai su zo su gaskata wannan kiran ƙarya tashi. Wa yaz'umu annahum bidhalika yanjuna min azabin nari, kuma yana riya cewa wai in sun gaskata wannan ƙarya tashi za su kuɓuta daga azabar wuta. Wa anna man kadhaba biha yakfuru, wai wanda ya ƙaryata ta zai zama kafiri. Laqad a'zama wallahi hadha al-kadhabu ala Allah al-firya, wannan maƙaryaci yayi ƙarya babba ya danganta wa Allah. Wa qala wallahi ghayra al-haq, ya faɗi magana wallahi wadda take ba gaskiya bace. Inna man saddaqa biha huwa alladhi yastahiqu an yakuna kafiran la man kazzaba biha, wanda ya gazgata wannan takarda shi ya cancanta da ya zama kafiri, ba wai wanda ya ƙaryata ta ba. Li'annaha firyatun wa batilun wa kadhibun la asasa lahu min as-sihha, saboda kiran ƙarya ne, maganar banza ce, ƙarya ce wadda ba ta da tushe wajen inganci. Wa nahnu nushhidu Allah ala annaha kadhib, mu muna shaida Allah cewa lallai wannan takarda ƙarya ce. Wa anna muftariha kazzabun, wanda ya kirkire ta kuma maƙaryaci ne. Yuridu an yusharri'a lin-nasi ma lam ya'zan bihi Allah, yana son ya kawo mutane shari'ar da Allah bai ba da izini ba. Wa yudkhila fi dinihim ma laysa minhu, yana son ya kawo musu abin da ba shi cikin addinin Allah. Wallahu qad akmala ad-din wa atammahu li hadhihi al-umma, Allah kuwa ya cika addini ga wannan al'umma. Min qabli hadhihi al-firya bi 14 qarnan, tun shekara 1400 da suka wuce Allah ya cika wannan addini, don haka ba a buƙatar ƙarya. Fantabihu ayyuhal qurra wal ikhwan, ya ku masu karatu da ya ku ƴan uwa masu saurare, ku faɗaka. Wa iyyakum wat tasdiq bi amsali hadhihi al muftariyat, ina gargaɗinku ka shedinku daga gazgata irin waɗannan ƙarerayi. Wa an yakuna laha rajun fi ma bainakum, ina gargaɗinku ya zama ana yaɗa irin waɗannan ƙarerayi a tsakaninku. Fa innal haqqa alaihi nurun la yaltabisu ala talibihi, gaskiya duk inda take tana da wani haske wanda ba za ta ɓoyu ga mai neman ta ba. Don haka fatlubul haqqa bi dalilihi, in za ku nemi gaskiya ku nema amma da dalilinta. Was'alu ahlal ilmi amma ashkala alaikum, abin duk da ya rikice muku ku tambayi malamai. Wala taghtarru bi halfil kadhibina, kar ku ruɗu da cewa maƙaryata suna yin rantsuwa, domin a ciki ya rantse, ya ce ya rantse da Allah in ƙarya ne Allah ya mai bala'i kaza da kaza. Yace to kar ku ruɗu da ƙarya da rantsuwar maƙaryata. Faqad halafa iblisul la'in li abwaykum Adam wa Hawwa, shedan sai da ya rantse wa ainihin Annabi Adamu da Hawwa'u ala annahu lahuma minan nasihin, ya ce ya rantse da Allah nasiha ya zo yi musu. Wa huwa a'zamul kha'inina wa akzabul kazzabina, tare da cewa Iblis kowa ya san duk cikin maha'inta shine babba, duk cikin makaryata kuma shi yafi kowa ƙarya.
Kama haka Allahu anhu zalika fi suratul A'raf, kama yadda Allah ya ba da labarin haka a cikin suratul A'raf, haythu qala subhanahu, a inda Allah wanda yake da tsarki ya ce, wa qasamahuma, ya rantse musu da Allah ya ce, inni lakuma laminan nasihina, ina daga cikin masu yi muku nasiha. Shin wannan rantsuwa ta Iblis ta canza shi daga kasancewar maƙaryaci ya koma mai nasiha? To rantsuwar da ke jikin wannan takarda ba za ta sa ta zama gaskiya ba. Na haka fahzaruhu, ku guji ainihin Iblis, wahzaru atba'ahu min almuftarina, ku guji mabiyan shi daga cikin maƙaryata. Fakam lahu wa lahum min al-ayman al-kadhiba, da shi da su suna da rantsuwoyi mafi masu yawa waɗanda suka yi su na ƙarya, wal uhudul ghadira, da kuma alƙaura na yaudara, wal aqwalil muzakhrafa, da kuma maganganu waɗanda yake ƙarya ne amma ya musu ado, lil igwa'i wat tadlil, dan ya kauda ku kuma dan ya batar da ku. Asamanillahu wa iyyakum wa sa'iral muslimina min sharri shayatin, Allah ya tsare ni da ni da ku da sauran musulmi daga sharrin duk wasu shaidanu, wa fitanil mudallina, da kuma fitinar batattu masu batarwa, wa zaighiz za'ighina, da karkacewa karkatattu, wa talbisi a'da'illahi almubtilin, da rikicin da makiyan Allah 'yan ta'adda suke kawowa, allazina yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, waɗanda suke son su sa bakunan su su buce ainihin hasken Allah, wa yulabbisu ala nasi dinahum, su rikita mutane addini. Wallahu mutimmu nurahu wa nasira dina, Allah madaukakin sarki mai cika addinin shi ne, kuma Allah madaukakin sarki mai taimakon addinin shi ne, walau kariha a'da'ullahi minash shayatin, ko da makiya ainihin Allah daga cikin shaidanu sun yi, wa atba'ihim, da mabiyansu, min al-kuffari, daga kafirai, wal mulhidina, da waɗanda suke karkatattu. To haka Alamatul Jazira a takaicen takaitawa, ka je ka nemi wannan littafi ne ƙarami, Saudi Arabia ce take bugawa, Idaratul Buhusul Ilmiya wa Da'awati wal Irshad, littafi ne ƙarami haka. Kuma mun ce insha Allahu ta'ala za mu yi ƙoƙarin a kawo waɗannan wasiyoyi na ƙarya da riwayoyin nasu kamar yadda masu suke ƙagawa da Hausa, sannan a zo a fassara mafi yawancin abubuwan nan da Bin Baz ya haɗa. In Allah so sai a samu sai ko dai ya fita a mujalla ko ya fita a littafi ƙarami haka, saboda wannan na daga cikin manya-manyan musifu da ke yawo a ƙasashen duniya. Dan duk ƙasar da ka je wannan takardar ta je, ba dan komai ba dan a ɓata mutane ainihin addininsu. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Kuma mutane sai ya zama su rinka yin abubuwa da bincike. Dama abin da ya sa ma kwakwalwar mutane ta iya ɗaukar wannan bankauran, saboda irin karantarwar da ake mutane. Sai mutum ya zo ya miƙe yana wa'azi sai ya ce annabi ya ce kaza, shikenan kuma sai kuma a yi shiru saboda ba a san abin da ake ciki ba. Annabi ya ce kaza, annabi ya ce kaza, a ina ka samo wannan maganar? Sai ka faɗa ta inganta, me ma'anarta? Amma kawai annabi ya ce shikenan, sai aka ɗora mutane hadisai gashi nan, sai ku zo kuna magana da mutum jahili ne, wai sai ya sauri sai ya ce maka wai annabi ya ce kaza. To a ƙa'ida kuma fa shi yasa ake samun mas'ala wajen hira fa. A ƙa'ida fa ana cikin hira mutum ya marmaza ya ce annabi ya ce kaza, sai ka ce saurara wannan magana ina asalinta. Domin dan me za a yi wa annabi ƙarya kuma mu wuce babu kara, kowane ne ya ce haka sai a tsaya tukuna. In ya zo daga nan hirar ta ci gaba, in an yi daidai, in ba a yi daidai ba ta tsaya daga nan. Mun kawo babban misali jiya, babu wanda zai yiwu ya riga ya san babban malami irin Malam Abubakar Gumi a cikin ƙungiyar Izala da kuma aƙida irin ta Malam Abubakar Gumi, wani ya tashi a masallacin 'yan Izala ya ce Malam Abubakar Mahamudu Gumi ya ce Salatul Fati ta fi Alƙur'ani so 6,000. Babu yadda zai ya faɗi wannan magana a shiru a ƙyale shi. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Dan me an san ƙarya ne, saboda me an san malam, an san irin maganganun shi, an san wannan ba te kama ma da irin maganganun shi ba. A to haka lokacin da ka tashi ɗin nan kana cewa annabi ya ce, a lokacin nan wani ya san irin yadda annabi ke maganganu, ya san yadda ainihin maganganun annabi suke da tsarin su. Kana faɗe dama ya san ba magana annabi bace, yana cewa ba magana annabi bace sai a ce gashi ya ƙaryata hadisi. Ba hadisi ba ne, ƙarya ce. Kai ma tantagaryar jahilcin ka yasa aka ruɗe ka, shi yasa sai ka zama mai tallan kolin waɗancan su Ibnu Abi Maryama da waɗancan la'anannu waɗanda suka tsaya. Mutum ɗaya ya zo zai mutu yana kuka ya ce bai san yadda zai haɗu da Allah ba, ya ƙaga hadisin ƙarya ya yaɗa shi a duniya ya fi 100,000.
Mutum ɗaya, to akwai irin waɗannan makaryatan kuma sun fi 100,000. Ka kaddara ko da kowane guda ɗaya cikin 100,000 ɗin na ya ƙaga, kowanne ya ƙaga 100,000, guda nawa kenan? Ga su nan duk waɗannan hadisan su suka fi yawo cikin mutane. To kuma jiya mun karanta ƙa'ida da Allamatul Jazira ya karantar, ita ce duk sanda ka zo ka faɗi wata ƙarya ka danganta wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ka danganta wa addinin musulunci, in ka gane cewa ƙarya ce sai ka zo ka yi jawabi: jama'a, hadisin nan da muka jawo muku ran nan ƙarya ne. Sai ka yi wannan, ba ka yi wannan ba, duk tuban ka ƙarya kake, baka tuba ba. Mun fahimci wannan da kyau jama'a? Shi yasa ku je ku karanta littafin Ad-Doktor Yusuf Al-Qaradawi, sai munasaba ta kama za mu zo mu talhisin littafin wata ran, za mu taƙaice bayanai akan shi insha Allah. Saqafatu da'iya, wayewar kan mai wa'azi. Yace wajibi mai wa'azi ya samu wayewar kai, cikakkiyar wayewar kai dangane da fassara ta Alqur'ani, dangane da hadisai, dangane da ra'ayoyin malaman fiqhu. Yace dangane da fassara Alqur'ani, dole ne ya zama yana ɗauko fassarori ingantattu, sa'an nan ra'ayoyi ingantattu, sa'an nan ya guji Isra'iliyatu, maganganun banza da wofi waɗanda aka samo daga cikin Bible da sauransu, kamar waccan da muka buga ta jiya ta Annabi Ibrahim, wai ainihin wato hasbi min su'ali ilmuhu bi hali, wai tunda Allah ya san halin da yake ciki ba ma sai ya tambaye shi ba. Wannan karatun Bible ne. To sai an guji irin waɗannan. To sa'an nan sai a dawo ɓangaren hadisai, su ma a guji hadisan ƙarya da za'ifai da makamantansu. Sa'an nan ra'ayoyin malaman fiqhu, a san irin waɗanda za a gaya mutane. Sa'an nan kissoshi, a san irin waɗanda za a gaya mutane. Ibn Taymiyya a cikin littafin shi Iqtida'us Siratal Mustaqim ya ce kamar yadda yake wajibi a tantance wajen maganganun ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, haka maganganun da ake danganta ga sahabbai tabbas a tabbatar da an tantance su, domin maganganun sahabbai mutane na ɗaukar su su yi aiki da su a matsayin shari'a. To ashe dole a tabbatar to sun inganta. Sayyidina Umar a zamanin shi an yi talauci, talauci ya sa har mutane ba sa ainihin wato samun gurasa da mai su ci, sai dai su ci gurasa. Saboda haka Sayyidina Umar shi ma yana da mai, amma ya haramta kan shi cin mai din, sai koma yana cin ainihin gurasa har bakin shi na tsagewa. Eh, daga ina wannan maganar? Ba cewa muka yi ƙarya ba ce, muna buga misalin yadda za ka yi. A ina aka samo ta? Ta inganta? To sannan ka tashi kai wa'azi da ita. Tun kana son gane irin wannan ya inganta shine sai ka ɗauki littattafai kamar Muwatta, suna ruwaito a sare irin wannan, kamar ainihin musannaf na Ibnu Abi Shayba, musannaf na Abdurrazzaq, Sunan al-Kubra ta Baihaqi, Az-Zuhd war Raqa'iq na Abdullah ibn Mubarak, Kitabu Az-Zuhdi na al-Imam Ahmad. To sai ka tattaro waɗannan suke ka irin waɗannan din, ga sunan zaka gani da isnadi, sai ka bibiya ya inganta, sannan ka zo ka faɗa. Ba kawai ka faɗa a girgiza kai a ce ho ijan, wallahi in ƙarya ne za ku shiga wuta. Allah ya kiyaye. To bayan haka har wa yau ba za mu gushe ba dangane da bayanai akan mafarki. Mafarki ɗin nan saboda yana da muhimmanci a cikin addinin musulunci kamar yadda muka yi bayani. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi zantuttuka masu dama akai. To shine mu ga muhimmancin waɗannan al'amura, shine a zo a yi sharhin su. Mafarki dai dama in kai mafarki na alkhairi to yana cikin sunna, kamar yadda Bukhari da Muslim da sauran malamai suka ruwaito sahihin hadisi. In ka tashi sai ka ainihin yi godiya ga Allah, kuma ka gaya wa duk wani masoyinka. Wannan mafarki na alkhairi kenan, kaga wani abu wanda yake faranta maka rai ko makamantan haka. To amma mafarkin da ya zama mummunan abu ka gani, to ga ladubban shi. Waɗannan hadisai duk da za mu yi bayani a kansu sun zo cikin ainihin Sahih Muslim ne, daga hadisi na 1772 zuwa da 73. Shine aka ce ma yaf'alu man ra'a ru'ya aw al-hulma. Mutumin da ya ga mafarki mummuna to yaya zai yi? Na farko, yanfusu an yasarihi salasan. Idan mutum ya yi mummunan mafarki, in ya farka daga bacci sai ya yi tofi hagu da shi so uku. In an ce tofi a nan ana nufin tofi wanda ba a fitar da yawu, iska ake so ta fita haka. To hagu za ka ainihin yi hagu da kai, ka karkatar da fuskar ka hagu, sai kai wannan tofi so uku. Sa'an nan yasta'izu billahi minash shaitani, ya roki Allah ya tsare shi daga shaiɗan, wa min sharri ma ra'a, kuma ya roki Allah ya tsare shi daga sharrin abin da ya gani. Misali, a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, sai mutum ya tofa.
A'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Abin da yasa kullum muke cewa in zaka yi ta'awuzi irin wannan zaka yi wannan ne fa kadai aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allah ya ba da lada, amma fa babu isnadi fa. Allah ya ba da lada, amma daga manzon Allah dai a'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Al-imam at-Tirmidhi ya ruwaito shi da isnadi mai inganci, haka Abu Dawud. Shi yasa malaman hadisi suka ce ko kira'a za ka yi irin wannan. To mas'alar da za ta dame ka shine sai ka ce duk makarantan duniya ai a'udhu billahi minash shaitanir rajim suke cewa, duk malaman tajwidi sun ce a'udhu billahi za a ce, kar a ƙara, ba a taba jin min hamzihi wa nafthihi. Ai dama gaba ɗaya al-amir San'ani ya ce fama haraman Yahuda bi hadi Muhammadin, wanda duk ya shiryu da shiryar Muhammad ba zai taɓa ainihin ruɗewa ba. Walasta tarahu qani'an sinna nadimi, ba za ka gan shi ya tsufa cikin ainihin nadama ba. Ma'ana wannan daga annabi ne ya zo, wancan kuma daga wasu mutane ne. Mun fahimci wannan da kyau ko? Shi yasa an zo za a yi kira'a, za a ainihin yi sallah, ka tashi daga mafarki ya firgita ka, sai kai irin wannan. Shine kana neman Allah wanda yake mai ji mai gani ya tsare ka daga shaidan wanda yake la'ananne, daga hauka da yake sawa da batar da mutane da ainihin kangarar da mutane su zama mawaka. Shine ma'anar shi. Sa'annan la yuhaddith biha ahadan, kar ya ba wani labari. In kai mugun mafarki kowa kar ka ba labari, kowane ne kar ka ba shi labari, sai dai kamar yadda za mu zo mu ji wani ƙarin bayani. Sa'annan ya tahawwalu an jambihi allazi kana alaihi, in mutum yana kwance a ɓarin dama ne ko a ɓarin hagu, to sai juya ya koma ɗaya ɓarin. Kana kwance a ɓarin dama ne sai ka farka kaga kana kwance a ɓarin dama kai wannan mafarkin, to in ka gama wannan ta'awuzi da wannan tofi sai ka juya ka kwanta a ɓarin hagu. In a kan ɓarin hagu kake sai ka juya ainihin ɓarin dama. Sa'annan ya qumu yusalli a in arada zalika, in kuma mutum ya ji yana da buƙata bayan yayi wannan sai ya tashi ya alwala sai ya yi ainihin sallah. Waɗannan a takaicen takaitawa ladubba kenan da suka zo daga annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da abin da ya shafi ainihin mafarki din. Ina fatan mun gane wannan. To sa'an nan sai kuma min adabin ru'ya, har wa yau dai ƙarin bayani game da ladubba na mafarki. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin da Tirmidhi da Darimi suka ruwaito shi, wanda yake daga Yazid dan Zurai'in, ya ce haddathana Sa'idun an Qatadata an Ibn Sirina an Abi Huraira anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama kana yaqulu. Abu Huraira ya ce manzo Allah ya kasance na cewa la taqussu ru'ya illa ala alimin, kar ku ba da labarin mafarki sai ga wanda yake malami. To kaga nan mafarki abin da ake nufi mugun mafarki, domin wancan mafarki na alheri annabi ya ce ka gaya wa masoyinka, ba lallai masoyinka ya zama ainihin malami ba. Annabi amma a nan ya ce illa ala alimin, sai ga malami. To wani irin malami za mu zo mu ji. Ilimi na mafarki ba kowane malami ne ya iya fassara ba. Kullum mas'alar da ake son mutane su gane shine, kai abin da ka ɗauka in aka ce malaminka, to malaminka duk wata matsala ta taso ya ƙware a kanta, don haka abin da ya tike ka nan za ka tike. To amma za mu zo mu ji akwai shi yasa wannan matsala kai ma ko wannan ba irin raqiya ba ce, wannan ruqya ba irin matsalar ruqya ba ce da yake kowa zai ce zai kutsa. Wannan matsalar ta fassarar mafarki, eh yanzu za a gane ashe kai makaryaci ne, tunda eh in ka ce eh to ai mu ma a zo za mu fassara maka ba komai, kana fassara sai zama akasin haka, to me aka kenan? Kai me? Kai ƙarya. In ka ce kuskure to gobe an sake, jibi an sake, saboda me? Baka da ka'idoji da ilimi da usul da zaka iya fassarawa. Shi yasa matsala in baka santa ba kawai ka ce baka santa ba, shikenan ka zauna lafiya. Annabi ya ce au ala au nasihin, ko kuma wanda zai maka nasiha ya ainihin ko bai iya fassara mafarkin ba, zai nuna maka abubuwa waɗanda yake za su kwantar da hankalinka. Wa qala at-Tirmidhi, al-Imam at-Tirmidhi ya ce hadithun hasanun sahihun, wannan hadisi ne mai ainihin wato kyau kuma mai inganci. Qultu, wannan karatu muna yau shi ne daga littafin Silsilar Sahiha, mujalladi na farko, lamba hadisi na 119. Shine mai littafin Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ce wa isnaduhu sahihun ala sharti shaykhaini, isnadin hadisin ya inganta a bisa sharadi na Bukhari da Muslim.
وقد جاء الحديث من طريق أخرى عن النبي صلى الله عليه وسلم وفيه زيادة توضح سبب هذا النهي. Hadisin ya zo ta wata hanya daban. A cikin wannan hanyar da za mu bayyana a nan, annabi ya bayyana dalilin da ya sa ya ce kar ka gaya wa kowa sai wanda yake malami ko wanda zai maka nasiha. Wa huwa, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innar ru'ya taqa'u ala ma tu'abbar, mafarki yana afkuwa kamar yadda aka fassara shi. Ma'ana in an samu ƙwararren malami mai fassarar mafarki sai ya fassara maka, to yadda ya fassara maka haka zai afku. Wa mislu zalika mislu rajulin rafa'a rijlahu fa huwa yantaziru mata yada'uha. Mutum kamar mutum ne ya ɗaga kafar shi yana jiran yaushe zai sauke. Ma'ana kamar yadda ka san da zaran sauke kafar nan tafiya ce mutum yake son yayi, zama yake son yayi, yana kwance sai ya ɗaga kafar shi. Kamar yadda ka san daga sauke kafar nan, to haka daga fassara mafarkin nan haka wannan al'amari zai afku. Fa idza ra'a ahadukum ru'ya, annabi ya ce in wani daga cikin ku yayi mafarki, fala yuhaddith biha illa nasihan, kai ya gaya wa kowa sai wani mutumi da zai mai nasiha, aw aliman, ko kuma wanda yake malami ne. Akhrajahu al-hakim, al-imam al-hakim ya ainihin wato fitar da wannan hadisi. To bayan malam ya tattauna game da ainihin wannan hadisi sai ya ce na'am, al-hadisu sahihun, ya ce wannan hadisi ingantacce ne. Faqad taqaddama lahu anifan shahidun li shatrihi al-akhir, ya ce saboda an samu wanda ya kara mishi ƙarfi a ɗazu, shine wanda muka ainihin wato a ɓangare na ƙarshe din da yake kaka gaya wa kowa sai mai nasiha ko malami. Wa amma shatruhu al-awwal, kashi na farkon hadisin, falahu shahidun, yana da wani lafazin da zai shaida shi bilafzi, da lafazin cewa war ru'ya ala rajulin ta'irun, idan mutum ya mafarki to kamar tsuntsu ne yake ainihin wato yawo a kan shi, malam tu'abbar, matuƙar ba a fassara ba, ma'ana abin yana nan yana bin shi har sai an fassara zai afku. Fa idza ubbirat waqa'at, da zaran an fassara sai abin ya faru. Qala rawi, mai riwaya ya ce wa ahsibuhu qala wa la yaqussuha illa ala waddin, dan haka kar mutum ya baiwa kowa labari sai ga mai ƙaunar shi, au zi ra'ayin, ko kuma wanda yake malami. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin littafin shi At-Tarikhul Kabir, Abu Dauda da Tirmidhi da Darimi da Ibn Majah da Hakim da Abu Dauda Tayalisi da al-Imam Ahmad da Ibn Abi Shayba da Tahawi da Ibn Asakir, duk baki ɗayan su sun ruwaito shi. Hadisi ne wannan mai inganci. To amma akwai wani lafazin hadisi da ake kawa, shine malam zai tattauna cewa warawa Ibn Abi Shayba wal Wahidi fil Wasit an Yazid al-Raqashi an Anas marfu'an bi lafzi. Anas ya ce aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ar-ru'ya li awwali abirin, fassarar mafarki to tana afkuwa ne ga yadda mai fassara na farko ya fassara. Ma'ana kayan mafarki sai wanda ya ce maka to fassara wannan mafarki shine zaka je aikin hajji, sai ka sake zuwa wurin wani sai sake fassara maka, sai kuma wani ya ce a fassara wannan mafarki za ka yi sata a yi maka duka. To a ƙarƙashin wannan ma'ana hadisin shine yadda na farkon ya fassara dole haka za ta afku. To amma qultu wa Yazidu da'ifun, ya ce shi Yazidu da ya ruwaito wannan hadisi mutum ne mai rauni. Wannan ainihin dangane da isnadin hadisin kenan bai inganta ba. Sa'an nan kuma dangane da matanin shi fa, matanin shi ma ainihin bai inganta ba saboda bayanan da malam zai yi. Domin an samu game da za mu zo mu ji Annabi sallallahu alaihi wasallam wani mutum yayi mafarki, Abubakar ya fassara sai ya kuskure. To ba za a ce lallai yadda Abubakar ya fassara haka abin zai faru ba, tun daga mas'alar ta faru kamar yadda za mu ji. Yace wal hadithu sarihun bi anna ar-ru'ya taqaw ala misli ma tu'abbar. Wannan hadisi karara na nuna mana mafarki na afkuwa kamar yadda aka fassara shi. ولذلك أرشدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إلى ألا نقصها إلا على ناصح أو عالم. Dan haka ma'aiki ya nuna mana cewa in mun yi mafarki kar mu ba da labari ga kowa sai ga wanda zai mana nasiha ko malami. Li'anna al-mafruḍ fihi ma an yakhtara ahsana al-ma'ani, domin wanda yake malami ne ko wanda zai nasiha zai zaɓi kyakkyawar fassara ne ya maka fi ta'awiliha wajen fassarawa, fataqaw ala wifqi zalika, sai ya faru kamar yadda ya fassara. Lakinna mimma la raiba fihi, ya ce sai dai kuma fa yana daga abin da babu shakka ciki, anna zalika muqayyadun bima idza kana at-ta'biru bima tahmiluhu ar-ru'ya.
Wannan fassara da mai fassara zai maka fa sai in ya zama daidai da yadda fassarar da mafarkin za ta ɗauka, walau ala wajihin, ko da ta fuska ɗaya ne. Ba wai kawai ka yi mafarki cewa ana ta ruwan kuɗi ya ce maka ai shi kenan za ka yi kuɗi kenan. Sai in ya zama ƙa'idojin fassarar mafarki sun dace da wannan fassara yadda ya maka, ba ta son zuciya ba. Walaysa khata'an mahadan, banda tsantsar kuskure. Wa illa, in kuwa ya zama fassara ta zama tsantsan kuskure, fala ta'asira lahu hina idhin, to babu wani tasiri ga wannan fassara tunda ta zama kuskure. Wallahu a'lam, Allah shi yafi sanin daidai. وقد أشار إلى هذا المعنى الإمام البخاري في كتاب التعبير من صحيحه بقوله. الإمام البخاري ya nuni ga wannan ma'ana da nuna cewa mafarkin an fassara shi in kuskure ne to shikenan wannan fassara ba za a yi hadani da ita ba. Ya ruwaito a cikin littafin shi Sahihul Bukhari a cikin Kitabu Ta'bir, juz'i na 4, shafi na 362, babu man lam yara ru'ya li awwali abirin idza lam yusib. Bukhari ya ce babin da ke bayani akan wanda ke ganin mai fassarar mafarki in bai dace ba to wannan fassara ba za a lura da ita ba. Kaga yana raddin wancan hadisin kenan bai inganta ba. Mai fassarar mafarki na farko in bai dace ba to ba za a yi ƙididdige ba, za a yi hadani da ainihin wannan fassara ba. Allah ya shiryar da mu. ثم ساق حديث الرجل الذي رأى في المنام ظلا. Sannan sai Bukhari ya kawo hadisin wani mutum da ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani jido ya zo ya rufe shi, domin yana cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama idan liman ya sallama a sallah sai juyo ya kalli mamu, ba wai ya kalli dama ko ya kalli hagu ba. Wannan bid'a ce, ko da yake ta zo a cikin wasu littafai, amma ba shari'a ba ce, bai halatta ya aiki da ita ba. In liman kana sallama sai ka juyo ka kalli mamu, ko da su ƙwaya biyu ne mamu. Mun fahimta, shine sunna ta ce haka karatun ya zo cikin Bukhari. To da in ya zama sallah asuba ce, in ya juyo ya kalle su sai ce jama'a cikin ku akwai wanda ya mafarki a daren da ya wuce? Idan wani ya yi mafarki sai ba da labari, in ba wanda ya mafarki annabi in ya yi shi kuma sai ce to shi kuma ya yi gashi gashi. Ma'ana in ka yi mafarkin sai ka faɗa sai a fassara maka. Shine sai annabi ya ce jama'a cikin ku yau akwai wanda ya mafarki? Sai wani ya ce eh, na yi mafarki sai na ga wani jido ya zo ya lulluɓe haka ya yi inuwa gare ni. Wa abbaraha Abubakar Siddiq, sai Abubakar ya ce shi zai fassara wannan, Abubakar ya ce shi zai fassara wannan mafarki. Sai ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to fassara. Thumma qala, da Abubakar ya fassara sai ainihin ya ce fa akhbirni ya Rasulallahi bi abi anta asabtu am akhta'atu. Ya manzan Allah, na baka fansar ubana da uwata, ka bani labari na yi daidai a fassarar ta ko na yi kuskure. Ashe Abubakar ya yadda yana yin kuskure bilisani qalihi, da harshen shi ya yadda yana kuskure, tun daga shi ya ce na yi daidai ko na yi kuskure. Amma yanzu ka je ka ce ai Abubakar ya yi kuskure da ya ce kaza, Umar da ya ce kaza ya yi kuskure, Maliku ya yi kuskure da ya ce kaza, mai risala ya yi kuskure, mai Izziya ya yi kuskure da ya ce kaza, ya ce kun ji su ma suna zagin sahabbai yadda yan Shi'a suke yi. Wallahi kun zama azzalimai, a ƙarƙashin haka kuka zama yan bid'a. Domin in malaman Ahlus sunna na gaskiya adalci suke yi, malaman Ahlus sunna na gaskiya adalci suke, ko maƙiyansu suka tashi faɗar magana akan shi sai su yi adalci. Shi yasa muka zaɓi littafin Minhajus Sunna na Ibn Taymiyyah za mu karanta wajen raddi wa 'yan Shi'a, saboda tsakanin shi da Allah yake musu adalci, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce qulu qawlan sadida, ku faɗi maganar da take ingantatta, yuslih lakum a'malakum, Allah zai gyara ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah ya gafarta ainihin zunubanku. To malaman hadisi na Ahlus sunna suna da adalci. Mutum ne ya tashi baban shi ya koya mai karatu har ya waye gari ya zama babban malamin hadisi, amma sai gano baban shi ne wa annabi ƙarya. Da ya fara rubuta tarihi sai ya ce baban shi maƙaryaci ne, bai halatta a karɓi hadisi wurin shi ba. Dan Allah babu adalci a cikin wannan? Malaminka kuma ubanka ka ce a tunda maƙaryaci ne ya taɓa manzon Allah ƙarya, ka a karɓi hadisi wurin shi. To haka malaman hadisi suke. Amma in ya zama duk inda ɗan ƙungiyar ka yake to wannan shine naka, shine daidai, shine musulmi, shine ɗan aljanna. Duk wanda bai shiga ƙungiyar ka ba, bai kwantar da kai a gaban ka ba, shikenan wannan jahili ne, baya ƙauna Allah, baya da ilimi, baya da komai, ka zama ɗan bid'a, zunzurutun ɗan bid'a.
Mun fahimci wannan da kyau jama'a. Gashi Abubakarin ya ce na yi daidai koko ne kuskure? Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce asabta ba'dan, ka dace wa wata fassarar, wa akhta'ta ba'dan, kuma ka kuskure wata fassarar. To yanzu annabi ya zagi Abubakar kenan da ya ce ka yi kuskure? Kuskure ko ku gidadawan gwarawa ne ba ku jin Hausa. In ba kuskure ba cewa kai yayi laifi ba, ko laifi aka ce sahabi kaza yayi laifi, me in yayi ya tabbata yayi shikenan, an samu sahabban da suka yi laifi. Ai ba ma'asumai ba ne, ba shi cikin aqidar mu mu ahli sunna cewa sahabbai ma'asumai ne. Annabi ne kawai ma'asumi a cikin wannan al'umma gaba ɗaya. Saboda haka shikenan, sahabi kaza yayi laifi saboda me? Yayi zina. Sahabi kaza yayi laifi saboda me? Yayi kuskure. Sahabi kaza yayi laifi saboda me? Yayi sata. Shikenan. To amma Allah ya gafarta musu. To amma kuskure fa, mas'aloli ne za su taso, sai wannan sahabi ya ce kaza, wannan ya ce kamar Sayyidina Umar. Sayyidina Umar shine ya ce a rinka kwakula cibiya wajen wankan janaba. A ƙarƙashin haka ne malaman fiqh suka gina wannan hukuncin. Ba sunna ba ne, ba ma shari'a bace, fahimtar Umar ce, babu nassi daga Allah ko daga Annabi. Dan haka bai halatta maka ka zo wanke kana wankan janaba ka kwakuli cibiyarka ba, ba da asali wannan daga Allah ko daga Annabi, fahimtar Umar ce. Kamar yadda ka san haka, in ya zo alwala sai ya wanke fuskar shi tsaf, sai kuma ya ɗibo ruwa ya ɗaga idan shi yana zuba haka. To me ya hana in dai kana kwakula cibiyarka kuma baka zuba ruwa idan ka? Abu Hurairah in ya zo alwala sai wanke hannun shi har hammata, ba sunna ba ne wannan, ijtihadi ne gare shi. In ya zo wanke kafa sai wanke har gwiwa. Da ike ya san ba daga annabi ba ne, sai in ya keɓe yana alwala shi shi kaɗai. A jama'a ne sai inda annabi yake, amma in ya koma gefe guda yanayi sai ya haka. Sai wata rana wani ya gan shi cikin almajirai yanayi ya ce ala gafata malam, wacce irin alwala kenan? Sai ya ce ai da na san kuna wurin da ban yi ba, domin fahimta ce a cikin wasu hadisai na yi, ba nasi ba ne. Na ji annabi ya ce al'umma za su zo suna haske a hannaye da goshi da fusaku ranar alkiyama, don hakan na tashi sai in wanke ko hasken nawa ya karu da yawa, ya zama tun daga sama har gashi nan hannu gaba ɗaya. Wuya fato ya kake shafa wuya? Ya ce saboda Allah ya ba da labarin wuya za a sarƙafa mishi sarƙar wuta, ya ce shi yasa in na shafi kaina haka sai in wuto in shashafi wuya na haka, duk in shashafa, mai yiwa Allah ya kuɓutar da wuyan Abu Huraira. Fahimtar shi ce yayi, ashe duk abin da yake fahimta ka ce baka ɗora mutane akai, amma nassi dole ne mutane su bi. Don haka ni a fahimta ta, je ka kai kaɗai a ƙarƙashin gado ka yi a fahimtar ka. Amma shari'a, Ibn Rajab al-Hanbali ya ce abin da yake wajibi ga duk wanda ya samu wata sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wa al'umma su yi aiki da ita. Mun fahimci wannan da kyau jama'a, Allah ya shiryar da mu. To sai ya ce wa huwa min hadisi Ibn Abbas. Ga yadda lafazin wannan hadisi yake cikakke, domin kun ga nan ya takaita mana bayani ne. Wa lafzuhu, Ibn Abbas ya ce anna rajulan ata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama faqala, wani mutum ya zo ya ce ya manzon Allah, inni ra'aytu laylata fil manami dhulla, a daren jiya na yi mafarki sai na ga jido ya zo ya rufe ni, tantifu bis samani wal asal, wannan jido kuma sai na ga yana yayyafi yana zubo da zuma da kuma ainihin wato mai yana zuba, mai kaman man gyada haka ko man shanu yana zubowa, ga kuma ainihin zuma ita ma tana zubowa daga jikin wannan jido. Fa'aran nasa ya takaffafuna minha, sai na ga mutane suna ta mika hannu suna tarba suna ainihin a tarewa. Fal mustaksiru wal mustaqil, wani ya tara da yawa wani kuma ya samu dan kaɗan. Wa idza sababun wasilun min al ardi ila sama, sai ga wata igiya ta zuro daga ƙasa ta yi sama, daga ƙasa igiyar ta yi sai ta yi sama. Fa'araka akhadta bihi, sai na ga ka kama wannan igiya, fa'alauta sai kai sama, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ne mafarkin. Thumma akhadha bihi rajulun akhar fa'ala bihi, wani mutum sai zo ya kama shi ma sai ya sama ya bika. Thumma akhadahu rajulun akhar fa'ala bihi, sai wani ya zo ya kama shi ma sai ya sama. Thumma akhadahu rajulun, da wani mutum ya kama shi kuma fanqata'a, sai igiyar ta tsinke. Thumma wasala, sannan sai ta sake kulluwa. Faqala Abubakar, da Abubakar ya ji mutumin ya gama bayanin mafarkin shi, sai ya ce ya Rasulallahi bi abi anta wallahi latad'anni fa a'biruha, na baka fansar ubana manzan Allah, wallahi ka bani dama in fassara wannan mafarki. Ma'ana annabi na koya musu fassara mafarki kenan. To yau a zo a bari mu dan yi aji ko mun yi daidai. Ashe wani ilimi ne mai muhimmanci, yana cikin ilimin salaf ko.
To dama kamar yadda muka faɗi makon da ya gabata cewa abin da yasa muke tsaya a tattake wuri akan wannan matsalar, na san tabbas matuƙar Allah ya raya mu wannan matsalar kuma za ta taso. To tana tasowa kuma su waɗannan da yake sun kime ga sunan kamar tsimi, sai su ce ai shi kenan ga wani bokancin kuma ya taso. Kuma gashi yana cikin hadisai, duk littattafan hadisai baki ɗaya tun daga Muwatta, Musnad, Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibnu Majah, duk baki ɗaya waɗannan littafan suna da kitabu ta'abir, littafin fassara mafarki. Amma aka zo aka fara kuma sai su ce shi to ga wani nau'in na bokanci. Duk littattafan nan yanzu akwai kitabun ruqa, amma da matsalar ta taso sai suka ce ai kuma bokanci ne. To shi yasa ake karantar da mutane, saboda mu a wurinmu abun kunya ne muna Ahlus sunna salafiyya ka zauna gaban mu kai karatu, mas'ala ta taso ko baka santa ba kuma kai saurin zartar da hukunci. Ana buɗe maka ƙofar ilimi ne, ko baka sani ba in ta taso sai ka ce za mu bincika, in gaskiya ne za mu yadda, in ba gaskiya ba ne ba za mu yadda ba. Haka ake so ka zama. Amma kawai a'a, duk abin da ba mu sani ba shikenan, a to shikenan kai ma ka zama Allah kenan. Duk abin da ba shi cikin ilimin ka to ba ilimi ba ne. To shine gashi faqala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce a abirha, fassara. Qala, shikenan sai ainihin Abubakar ya ce amma zullatu, wannan inuwa da ya ce ya gani, wannan jido da ya gani, fal islamu, musulunci kenan. Wa amma alladhi yantifu min al-asali was saman, zuma ɗin nan da take zubowa da man shanu, fal qur'anu, to qur'ani ne, halawatuhu tantifu, wannan zaki na alqur'ani ne ke zubowa. Fal mustaksiru min alqur'ani wal mustaqil, wani ya ɗiba da yawa, wani kuma ɗan kaɗan, wani iya kashi qul huwallahu, wani ma bai iya fatiha ba, wani kuma ya sauke qur'anin ma baki ɗaya. To shine fassarar wannan, ga musulunci ya zo, ga albarka alqur'ani na zubawa, wani ya ɗiba da yawa, wani kuma ɗan kaɗan. Wa amma sababul wasilu min as-sama'i ila al-ardi, to a wajen ba labarin sai ce amma igiyar nan da aka zuro ta daga sama zuwa ƙasa, a can ku cewa ya daga ƙasa zuwa sama, saboda wannan igiyar zurowa ta daga ƙasa daga ƙasa har ta je ta sadu da sama. To dan haka kagan ya zo ba labari zai iya cewa daga sama zuwa ƙasa ko daga ƙasa zuwa sama. Fal haqqu alladhi anta alaihi ta'khudhu bihi, wannan igiyar ma'anarta shine gaskiya wadda ainihin kake riƙe da ita, wadda kake akanta. Fayu'lika Allah, shine sai Allah ya ɗaukaka ka kai sama. Thumma ya'khudhu bihi rajulun, sannan wani mutum zai zo kuma in ka tafi wani mutum zai zo ya kama, fa ya'lu bihi, shi ma ya bi wannan igiya ya sama. Thumma ya'khudhu bihi rajulun akhar, sannan sai wani mutumin kuma ya ɗauka ya kama ya sama, fa ya'lu bihi, sai shi ma sai ya sama. Thumma ya'khudhu bihi rajulun, sai kuma wani ya kama, fa yanqati'u bihi, sai wannan igiya ta tsinke. Thumma yusilu lahu fa ya'lu bihi, sa'an nan sai kuma a kulla mai wannan igiya sai ya ci gaba. Fa akhbirni ya rasulullahi, to ya manzan Allah ka ji fassarar da ni, amma ka bani labari, bi abi wa anta, na baka fansar ubana, asabtu am akhta'atu, na yi daidai ko ne kuskure? Fa qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce asabta ba'dan wa akhta'ata ba'dan, ka dace wa wata fassarar, wata kuma ka kuskure. Qala, sai Abubakar ya ce fa wallahi latuhaddithanni billazi akhta'atu, na rantse da Allah sai ka gaya min inda ne kuskure. Qala, annabi ya ce la tuqsim, kakka rantse, ba sai ka rantse ba, zan gaya maka. To wannan hadisi bayan Bukhari da ya ruwaito shi, Muslim da Abu Dauda da Tirmidhi da Darimi da Ibn Majah da Ibn Abi Shayba da Ahmad, duk baki ɗayansu sun ruwaito shi daga Abdullahi dan Abbas. Abin da ake son ya zama hujja a cikin wannan hadisi shine abu guda. Fassara na wannan mafarki Abubakar ya fara yi. To wancan hadisi da yake cewa ar-ru'ya li awwali abirin, mafarki na tabbata ne ga mai fassara na farko. Da a ce mai fassarar nan na farko, to da Abubakar abin da ya fassara a hadisin nan dole haka ne. To amma gashi annabi ya ce a akwai kuskure a wasu, akwai wasu daidai kuma. To saboda haka ashe in kayi mafarki ta iya yiwa wannan ya fassara maka, wannan ya fassara maka, a samu saɓani, kuma daga ƙarshe a zo ainihin sai a samu cewa ga yadda ainihin matsalar take, ba wai a yadda mai na fassara na farko ya fassara ba. To kuma ta iya yiwa ka yi tambaya, to wannan hadisi a ina ne Abubakar ya dace din? To a wace fassara ce kuma bai dace ba ko? To ba a ba mu labari ba.
Anan aka tsaya, mu ma sai mu tsaya a nan. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Ba ba mu labarin yadda ainihin ya kuskuren da inda ya dace ba. To mun ji wannan mahallin shahid na tabbatar da cewa Sayyidina Abubakar ya fassara wani wuri ya dace, wani wuri kuma ainihin ya kuskure. Mun gane wannan da kyau ko jama'a? To yanzu bayan mun ji wannan, sai kuma a takaicen takaitawa bayanai dangane da ilmu ta'abiri, qawaid wa usul, ilimin fassara mafarki, waɗanne ƙa'idoji ne, waɗanne irin dokoki ake bi. To shine muke son a nan za mu ɗan haskaka wa jama'a. Kullum aka zo irin wannan ana son a haskaka maka ne ka fita daga duhun jahilci da kake da shi da ɗaurewar kai na mas'ala. Amma duk abin da aka ce wani ilimi ne mai zaman kanshi, a ƙasar dai ba za ka koye shi ba, a wurin wa'azi ba za ka koya ba, amma ana haskaka maka ne sai ka koma makaranta ka je. Kuma in ka je makaranta sai ka yi haƙuri tukuna, kar ka ci da zuci cewa har yanzu baka zama malami ba. Mutum nawa ne yake kasuwanci shekara 30 da suka wuce har zuwa yau, amma kuma ƙarshen ta bai da abin da zai ci gobe? Amma yana nan yana bi a hankali, yana sa rai mai yiwuwa zai yi kuɗi, mai yiwuwa zai zama kaza. Da mai yiwuwa yana da tabbacin cewa ba zai kuɗi ta wannan hanyar ba, ta hanyar noma ne zai dace ni sai ya koma gona. To saboda haka waɗannan matsaloli ana son a wayar da kan musulmi ne a kansu. Mun fahimci wannan? Kuma malamai da ake zuwa a yi musu tambaya, to ga wani abu an ce, wallahi kullum mu ne muku nasiha don girman ku ya tabbata, ku daina yadda za ku zubar da girman ku. Mai yiwa wannan matsala ta matsalar fassara mafarki, mai yiwa baka taba jinta ba. To shikenan, me ya kamace ka? Sai ka ainihin tafi ka je a koyar da kai. Amma kai kana ganin tun da ka riga ka zama malami to ka gama gamsuwa, duk matsala in ta taso ai bari za mu je za mu bincika. In ma za ka je ka bincika, sai ka tafi wurin waɗanda suka san matsalar, sai su haskaka maka ga kaza ga kaza, ga littattafan da suke su ne masu kyau akan matsalar, ga littattafan da ba su da kyau akan matsalar. In ba haka ba sai ka je ka rungumi wani rababban littafi akan, sai ka je ka rungumi Nabulsi, Ta'tirul Anam fi Ta'biril Ta'tiril Manam, Ta'biril Anam fi Ta'biril Manam. Littafi ne sun tume mai gashi nan da kayan mafarki shikenan, dama a kasan ne da gada, sai ka tafi wurin malami shikenan zai fassara maka. To ba tafiyar aka hana ba, domin dama Dan Fodiyo yana cewa yana daga cikin bid'a da ake a ƙasar Hausa, mafi yawancin Hausawa in sun yi mafarki ba sa zuwa a fassara musu, shikenan sai su bari ya wuce. Yace wannan bid'a ce muharrama ijma'an. Tunda mas'alar take towa zaka tafi ya fassara maka. To ku tura ƴaƴanku su tafi su je su yi karatu. Kuka tura su suka je Ingila, suka je ina, suka zama manyan lakcarori, suka kware a fannoni, suke kere-kere, suke kaza, suke kaza, suke kaza, suka zama zakaru akan kaza. Sai addinin musulunci ne ku da kanku kun san matsalolin da ake nema, an wuce da wannan karatun da gada, sai a ce to shikenan malam, ai kai ma malami ne, kakanka ma malami ne, wuce kai mana jawabi. Shi ko madadin ya ce a'a ban sani ba, shikenan sai ya hau menene yake faɗe, menene yake faɗe bai sani ba, ba abin da ya dame shi. Ku tura ƴaƴanku su je su yi karatu a cikin aqida ta salaf. Aqidar salaf ce kawai ke da wannan albarkar. Ita ce duk tambayar da ka zo da ita akwai amsa a ƙarƙashin wannan tambaya. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba, amma babu wata mas'ala da aqidar salaf bata tattauna ta ba. Kana ga karatu ne na aqida muke yanzu, me ya kawo mas'alar mafarki? Amma domin wannan matsala na daga cikin ta shafi aqida, ta shafi imani. Za a zo a yi magana akan sihiri, asiri, bokanci, bokaye, mayu, waɗannan duk irin al'amura duk za a tattauna waɗannan matsalolin. Addinin musulunci yana da ta cewa akai. Mun fahimci wannan da kyau jama'a? To shine za a dan tattauna game da tafsirul ahlam. Yace ilmun asilun lahu qawaid wa usul. Ilimi ne wanda yake da tushe kuma yana da dokoki waɗanda ake bi. Afrada lahu al-awwaluna abhasan khassatan mutawwala wa sammauhu ilma at-ta'bir aw ilma at-ta'wil. Malamai da suka gabata sun yi rubuce-rubuce akan fassara mafarki, suka kira littafansu da cewa littafai na fassarar mafarki. ولأن عالم الأحلام يختلف كثيرا عن عالم الواقع. Saboda malamin da ke fassara mafarki ya saba malamin da ke fassara abubuwan da suke a waƙi'i a haƙiƙaninsu. Lidhalika lam yakul li ayyi ahadin minan nasi an yakhuda fi ta'wili hadha al-ahlam. Dan haka ba daidai ba ne ga kowa cikin mutane ya kutsa cikin fassarar mafarki. Wa inna ma yastati'u dhalika man atahu Allahu al-ilma wal hikma.
Amma wanda zai iya haka shine wanda Allah ya bai shi ilimi, ya ba shi ainihin ƙwarewa, wal basira annafiza, da kuma kaifin basira, alastinbatir rumuzi, ta hanyar da zai bi ainihin daga alamu ya iya gano haƙiƙanin abin da ake nufi da kaza wanda yake na fili, wa rabtiha bil waqi, da kuma ainihin hada waɗannan alamu da abin da yake a sarari, min khilali ilmihi bi kitabillahi, ta ƙarƙashin ilimin da ya samu na littafin Allah, wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da sunnar ma'aikin shi, wa qudratihi alal qiyasi wa tashbih, da kuma yadda yake da ƙarfin iya ƙiyasi da kuma gano abubuwa ya kamanta su da junansu. Misali, wata mata mun yi mata karatun Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki ya halarto da wannan aljanu guda biyu, muka tattauna da su, shikenan suka yi alkawarin sun fita. Shikenan sai na ce mata ta sa ido da kyau, za ta yi mafarki yau in ta kwanta insha Allahu, in ta yi mafarkin gari ya waye ta ba mu labari. To shikenan da gari ya waye sai ta ce ta ga wata mace da ɗanyen nama haka tana tafiya. Na ce to bata rabu da ita ba kenan, an samu ɗaya daga cikin aljanin nan bata tafi ta rabu da ita ba, kuma tana nufin ba za ta tafi ba sai an yi mata yanka. To shikenan muka zo muka sake fara mata karatu, sai ga aljanna ta halarto. Yaya ke baki tafi ba? Ta ce to ita tana son a yanka mata rago ne. Mun fahimci wannan? Kamar yadda muka fassara wannan mafarkin sai al'amarin ya faru hakan din. To abin da ake so kenan, daga wata alama da za a gani a cikin mafarkin sai ka iya gane to me ake nufi da wannan alama. Jama'a mun fahimci wannan da kyau? Allah ya shiryar da mu. To wannan kenan. To sa'an nan kuma har wa yau sai mu gane cewa kaifa tufassiru ru'ya, yaya zaka iya fassara mafarki, ta wace hanya ce, waɗanne ƙa'idoji ne ya kamata ka sani domin ka zama mai fassara mafarki. Usulul istinbati, ga ƙa'idojin da zaka bi ta yadda zaka iya fassara mafarki. Kama zakarana anna mufassir al-ahlam, kama yadda muka faɗi cewa mai fassara mafarki hatta ya tamakkana min istinbatir rumuzi wa rabtiha bil waqi, lallai ne sai ya zama daga alamomi zai iya ganowa ya haɗa su da yadda al'amura ke faruwa. La budda wa an yakuna mulimman bi usuli hadha al-istinbat, dole kuma ya zama yana da fahimta ga waɗannan abubuwa da suke su ne tushe na iya fassara mafarkin. Wahiya, na farkon su alqur'anul karim, lallai ya zan ya san alqur'ani mai girma. As-sunnatun nabawiyya ash-sharifa, ya zama ya san sunna annabi sallallahu alaihi wasallama mai ɗaukaka ingantatta. Alqiyasu wa tashbihu, ya zama kuma ainihin wato yana iya yin ƙiyasi, yana kuma iya gane kaza ana kamanta shi da kaza, kaza ana kamanta shi da kaza. Al-ishtiqaqul lughawi wal asmi, ya iya ainihin wato gano ishtiqaqi na lugal arabiyya, kalma kaza daga wuri kaza aka tsago ta, suna kaza daga wuri kaza aka gano shi. Domin wani lokacin mutum zai ce yayi mafarki ya ji ana ta kiran wasu sunaye, to me ake nufi da waɗannan sunaye, me ake nufi da waɗannan kalmomi? Sai mutum ya iya yadda zai haɗa ya gano su sannan ya iya fassara mafarki ɗin. Awwalan, za mu buga misali akan waɗannan abubuwa ɗaya bayan ɗaya da muka buga misali akan su guda huɗu. At-ta'biru bi dilalati al-Qur'an al-Karim, fassarar mafarki ta hanya haskakawa al-Qur'ani mai girma. Fa zakara al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin littafin shi A'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin ya ambaci cewa anna amsal al-Qur'ani kulluha usulun wa qawa'id li ilmi at-ta'bir liman ahsana al-istidlal biha. Misalan da Alqur'ani ya ta bugawa dukkan su wasu ƙa'idoji ne da za a bi domin sanin fassara mafarki ga wanda ya iya kafa hujja da su ya iya fassara mafarki din. Wa kadhalika man fahima alquran, haka nan wanda ya fahimci alqur'ani, fa innahu yu'abbiru bihi ar-ru'ya ahsana ta'birin. In ka fahimci alqur'ani kyakkyawar fassara, to zaka iya fassara ainihin wato mafarki da ƙarƙashin fahimtar da kai wa alqur'ani. Wa usulu ta'biri sahiha, wa usulu ta'biri sahiha inma ukhidhat min mishkati alqur'an alkarim. Ai ka'idojin fassarar mafarki ingantattu an ciro su ne ma daga haskakawar da fitila ta alqur'ani ta yi. Ina misali akan haka? Sai Ibn al-Qayyim ya ce alhabalu, alhablu igiya, fil manami, sai mutum ya mafarki ya ga igiya, yu'awwalu bil ahdi wal misaq, Akan iya, ku dubi yadda nake fassara, nace akan iya, ba lallai duk inda mutum ya zo ya ce ya yi fassara ya ga mafarkin igiya ka ce lallai ma'anar shi kaza ba, amma akan fassara igiya a mafarki da alkawari mai ƙarfi. Me yasa? Liqaulihi ta'ala, saboda Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku yi riko da igiyar Allah baki ɗayan ku kakkuran rabu. To mutumin da ya ce ya ga ainihin wato igiya, to sai ka dubi wannan a ƙarƙashin fahimta alƙur'ani. Ƙur'ani ya ce a yi riko da igiya Allah, me kenan? Alƙawari, kuma a riƙe ta da ƙarfi. Mun fahimci wannan? To me za mu buga misali akan wannan? Shikenan sai ka ga yarinya kana so, kuka daidaita da iyayenta, sai ka tafi wurinta domin ku tattauna domin daidaitawa da ita. Kun tattauna, kun tattauna, kana kwanciya sai kai mafarki sai ka ga wata sharɓeɓiyar igiya, misali muka buga fa. Kana tashi sai ka ce to insha Allah alƙawarin da muka yi da wance akwai ƙarfi a cikin shi. Ko mun fahimci yadda zaka iya fassara igiya da alƙawari mai ƙarfi din a ƙarƙashin wannan aya kenan. Sa'an nan sai ya ce amma idza tahawwala al-habalu ila asa, ga igiya ka gani a mafarki kuma sai kaga ta birkice ta zama ainihin sanda, dalla ala fasadil amali min sihiri, wannan kuma ya nuna ana ƙoƙarin lalata wani aiki naka, ane maka sihiri ne a lalata wani aiki naka, wani hauhi da makamantan haka, kama fi qissati Musa alaihi salam, kama yadda ya zo cikin kissa Annabi Musa. Mun fahimci yadda ake istinbati din na Alqur'ani ko? Sai ce at-tiflur rabi, sai kai mafarki sai kaga dan yaro wanda yake masha mama, ko kuma kika yi mafarki kullum sai kiga ana kawo miki jarirai yan ƙanana, yu'awwalu bil aduwi, ana fassara shi da cewa mutum yana da wani maki da ke harin shi, ko dai mutum ko aljani. Me yasa? Li qaulihi ta'ala, saboda Allah madaukakin sarki ya ce faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Annabi Musa da uwar shi ta saka shi cikin fantimotin nan ta jefa cikin ruwa, sai Allah ya ce sai mutanen Fir'auna suka tsinto shi, ƙarshe sai ya zame musu maƙiyi kuma ya zame musu takaici. To ma'ana maƙiyi, to in kai mafarki kace kana yawan ganin jarirai, ko tai mafarki tana yawan ganin jarirai, ishara ce akan cewa tana da wani maƙiyin aljani ko wani mutum maƙiyi ko wata mace maƙiya. Wannan an fasara kaga a ƙarƙashin wannan aya. Sai annu'asu, gyangyaɗi, sai kai mafarki kullum sai ka ga wani mutum yana gyangyaɗi haka, ya rufe kanshi yana gyangyaɗi. Yu'awwalu bil amni, ana fassara shi da cewa mutum yana cikin aminci da kwanciyar hankali, ko kuma cikin tashin hankalin da yake ciki zai fita ya shiga cikin aminci. Me yasa? Liqaulihi ta'ala, saboda Allah ya ce iz yughashikumun nu'asu amanatan minhu, ku tuna lokacin da ainihin gyangyaɗi yake lulluɓe ku, wannan aminci ne daga Allah. Kaga gyangyaɗi to ana iya fassara shi a haka. Wa qad yakunu nu'asu raha, ta iya yiwa kuma a iya fassara gyangyaɗi in kaga mutum yana bacci, a kana bacci sai kai mafarkin wani na gyangyaɗi, to za a iya fassara shi da hutu. Kullun sai kayi kaza kayi kaza ka sha wahala sannan zaka samu abin da zaka ci. Kullun sai ka kwanta bacci sai ga wani mutum ya zauna yana gyangyaɗi yana hutawa. Inna lillahi. Yace wani lokacin gyangyaɗi akan fassara shi da hutu. Misali shine abin da muka buga, kullum kana aikin wahala sannan ka ci abinci, kullum kuma ka kwanta bacci sai ga wani yana zaune yana gyangyaɗi. To sai a fassara maka cewa me yiwa Allah zai kawo maka hutu ne, liqaulihi ta'ala, saboda Allah ya ce waja'alna nawmakum subata, mun sanya baccin ku ya zama hutu gare ku. To kullum zai ga wani yana bacci hakan ka kwanta bacci kana mafarki, ma'ana hutu kenan insha Allah. To hakan nan albaqalu was-sawmu wal-baslu wal-adasu, sai mutum ya yi mafarki yana yawan ganin dankali ko rogo ko gwaza, kullum sai mafarki yana ganin waɗannan abubuwa. Was-sawm, yana yawan ganin as-sawmu citta, wal basal da albasa, wal adas, ya mafarki ya ga wake, albasa, rogo, dankali, gwaza, doya. To akan fassara wannan kulluha tufassar bistibdalil adna bima huwa khairun min malin aw zawjatin aw darin. Wannan akan fassara shi da cewa to mutum zai shiga wani hali na ainihin ya zaɓi abin da yake ƙasa da darajar wanda yake akai. Kamar misali, sai kai mafarki a yanzu da kake kana nan kana aiki a state government, Sai ka samu aiki a federal government, ka samu aiki daga jiha sai ka koma ainihin tarayya. Kai a yadda kake gani a waƙi a haƙiƙani kana ga ka ci gaba. To da ka kwanta sai kai mafarkin ga albasa, ga rogo, ko ga waɗannan abubuwa da muka lissafa. To sai a fassara maka wannan mafarki da ishara akan cewa wannan nuni ne ga inda ka baro ɗin nan ya fi alheri, ka zaɓi abin da ke ƙasa da wanda ka bari. Ko kuma mace, ishara akan cewa matar da ka rabu da ita to za ka auri wadda ke ƙasa da ita, ko mijin da kika rabu da shi za ki auri wanda ke ƙasa da shi, ko gidan da ka bari to wanda ainihin wato ka koma yana ƙasa da wanda ka bari. Me yasa? Liqaulihi ta'ala, saboda zancen Allah da ya ce fad'u lana rabbaka yukhriju lana mimma tunbitul arda mimma tunbitul ardu min baqaliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Bani Isra'ila suka ce wa Annabi Musa, ka roƙa mana Allah, suna cikin cin nama da zuma da ni'ima da daɗi, sai suka ce ka roƙi Allah ya fito mana da rogo da gwaza da walahan da dankali da albasa da citta da wake, mu su muke son mu ci. Qala sai ce atastabdiluna allazi huwa adna bil ladhi huwa khair, yanzu kuna zaɓen abin da yake da kankanuwar daraja ku bar abin da yake shine sama. To kaga ba iya fassara mafarki a ƙarƙashin wannan in kai mafarkin waɗannan abubuwa. Mun fahimci wannan? Wannan ana nuna maka irin yadda malaman fassarar ne ainihin suke bi wajen yin waɗannan ayyuka nasu. To saboda ƙarancin lokacin, insha Allah ta'ala sai mako na sama idan muka zo da ikon Allah za a tattauna akan yadda ainihin ake fassara mafarki bidilalati sunnatin nabawiyya, yadda za a fassara mafarki da haskakawa na sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ka ji wannan na haskakawan Alqur'ani. To yaya kuma sunna za a amfani da ita wajen fassara mafarki? Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.